أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ita ce kalmar da ya kamata in furta daga farko kafin in yi ma 'yan uwana musulmi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Domin wannan lamarin da muke ciki a Afirka, abun gaskiya ya yi muni tsakani da Allah. Dole ce zan fara da wannan kalma. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Allah Ubangiji kare mu daga sharrin masharranta, daga sharrin azzalumai, daga sharrin dukkan masharranci. Allah ka kare muna 'yan uwanmu da suke Afirka. Allah ka kare muna duka musulmi da ke faɗin duniya baki ɗaya. So, wato, abin da nake son ɗan tunatar da 'yan uwana mutane, kuma musamman ma musulmi kuma da matasa, shine duk da yake ban saba magana akan bidiyo ba, amma yau ya zama dole in yi magana domin abin da ke faruwa a ƙasashenmu na Afirka, musamman Najeriya da kuma Nijar. Gaskiya wannan lamari da muke ciki yanzu ya yi yawa, ya yi yawa, ya yi yawa sosai ma kuwa. Domin in ka duba ka gani, 'yan uwanmu Hausawa ana kama su, ana kashewa, ana kama saura, ana yankawa, ana kama saura, ana ɗaure su, wai sai sun biya kuɗi an fiddo su. Wannan ba yi ba ne. Wallahi dole ne mu matasa mu tashi tsaye, mu nemi hakkinmu. Wallahi in ba haka nan ba, muna kwance gida za a iske mu, domin in ka ce kai ba ruwanka, to wallahi gobe gidanka abun zai dira. Kenan ka gani, da abun ya dira gidanka, gara ka yi sauri ka tare shi daga nesa, kuma ka tare na kusa gare ka. Shi ne matasa, mu ne manyan gobe. Duk da yake yanzu an ɗauke mu ba kowa ba ne mu, musamman mu 'ya'yan talakawa da ba a kallon mu da wani kima da daraja, domin mu 'ya'yan talakawa ne. Wataƙila ma a ce mu jahilai ne, ko a ce mu daƙiƙai ne, ba mu yi karatu ba, ba mu yi sauransu ba abubuwa. Shugabanninmu suna kallon mu ba kowa ba ne, sai dai lokacin zaɓe in ya zo sai a kira al'umma, a je birni da ƙauye, a je a ta rarraba musu sabulu da kuma turame, hannace turame zanna mata a ba su, domin su ne iyaye. Kaga ko in uwa ta samu sani, dole kenan ta umarci ɗanta da ya zaɓi wannan jam'iyya ke, saboda ita ta kyautata mata. Matasa, dole mu farka. Yadda ake siyasa da mu, yadda ake yawon banga da mu lokacin zaɓe, musamman yanzu da zaɓen ƙasarmu yayyo kusa. Yanzu shugabanni suna nan, 'yan neman mulki suna nan suna sawa hannuwansu a wuta domin su samu matasa su gura musu da hankali, a saya musu ƙwaya su sha, a saya musu droga su sha, domin hankalinsu ya bugu, su je su yi ta kashe 'ya'yan mutane. Suna kashe 'ya'yan talakawa ba gairan ba dalili, kuma daga wannan ya ci ba zai sake waiwayo ku ba, shi kenan daɗa. Sai kuma bayan wasu shekaru 5, sannan shi waiwayo ku, shi ce zai gina muku abu kaza, zai raya muku abu kaza, zai yi muku abu kaza, kuma da bakin da ya ci mulki ba za ku sake gani ne ba wannan ƙauye, sai dai illa masha Allah. Sai in yana so kuma zai ci gaba da mulki lokacin da shekaru na 5 sun ka ƙare, sannan kuma ya sake dawowa ko kuma ya turo wasu wakilansa domin su gusar da muku da hankali, musamman mu matasa. Ana ɗaukan mu muna yawo, mu kashe wannan, mu kashe wannan. Rayuwa ya za ta yi haka? Ka dibi ɗan uwanka kashe shi, ka dubi ɗan uwanka ka yi mai wani mugun abu, saboda me? Saboda mai gidanka ya tura ka. Wallahi dole ne mu tashi mu nemi abin yi, 'Yan uwana da aka kashe a Najeriya kusan mutum 43, wannan abin baƙin ciki ne, wallahi baƙin ciki ne. Domin ‘ya'yanmu ne, ‘yan uwanmu ne musulmi, iyayenmu da kuma yannanmu da sauran abokan arziki musulmai aka kama aka yanka su, su ba raguna ba kuma su ba kaji ba, ko rago da Allah ya ce a yanka sai da ya ce a riƙa ɗaɗa yuƙa domin kashe zazzahi wannan yanka da ake masa, bale ɗan adam a yanka shi kamar ana yanka wani dabba. Tsakani da Allah, ko dabba na nan ga Turai in ka kaɓe shi da gangan, ka buge shi da gangan, wallahi to sai ka ji a kanka, sai ka ji a jikinka. Sai mu yaren Turanci, idan ka ji Turancin ƙin aiki za ka samu, kai da talaka wa zai kalle ka? Kai, duk inda ka je, wallahi in baka tashi tsaye ba, ba yadda za a yi ka samu abu. Dole ne ka tashi da kanka. Idan ka ga ƙasarka ba ta yi ma, ka canza wuri, ka je wani wuri ka nema. Tunda ba ita kaɗai ce ƙasa ba. Idan ka samu, sai ka koma ƙasarka, kai ma ƙasarka aiki. Amma ba kawai kai ka ce sai ka yi kisan kai, sai ka yi kidnapping, sai ka wannan abun, ka yi wannan abun, ka ɓata ma kanka suna, ka ɓata ma ‘yan uwanka suna, ka ɓata ma al'ummar Annabi Muhammad suna, sallallahu alaihi wasallam. To wai shin mu matasa, miye aikin mu wai? Miye aikin mu? In ka duba harkar shugabancin ƙasa, babu inda za ka samu matashi gashi yana sama yana magana cikin dokoki, cikin sauransu. Duk da yake dokokin yanzu kawai dai ana waɗin dokoki ne, amma su da banza duka ɗai. Domin ko da wani lokaci take dokokin ake yi. Ba mu da cikakkun iko, sojoji, ba mu da 'yan sanda cikakku, ba mu da sauran ma'aikata, sai dai kawai ba a biyan ma'aikata albashinsu yadda ya kamata, balle su yi aiki. Ya za a yi a ce rashawa ba za ta yi yawa ba? Dole rashawa ta yi yawa. Idan ka ga ba a biyan soja, ba a biyan ɗan sanda kuɗi nai, wata na kammalawa ko wata sauran kwana 3, kwana 4, a zuba mai kuɗi nai, ku gani in zai yi cin hanci da rashawa. Amma soja ya yi kusan kwana 10 bayan watan ba a biya shi ba, ya za a yi? Wataƙila yana da iyali, yana da ‘yan uwa, yana da iyaye. To iyayen nan nashi me za su ci? Kuma sun dogara a hannunsa ne, sun dogara gare shi. Shi na nike cewa matasa, wannan lamarin da muke ciki yanzu gaskiya ya yi muni. Ina yi ma wa'inda suka rasu fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya ji kansu, ya musu rahama. Allah ya gafarta musu, Allah ya sa shahada ce suka yi. ‘Yan uwansu kuma Allah Ubangiji ka ba su haƙuri da juriya wannan ibtila'i da suka faɗa a ciki, ko mu ce wannan jarrabawa, domin wannan jarrabawa ce, kuma Allah ya jarraba mu da shugabannin da ba su kishin mu, ba sa kishin mu ko kaɗan. Ka taɓa jin inda aka ce an kashe ɗan shugaban ƙasa? Ko ɗan shugaban ƙasa ya hito shina zanga-zanga? Ko ɗan shugaban ƙasa ya hito yana abu kaza? Babu, sai dai mu. Mu dai mu ɗin nan talakawa ba mu da abin yi, sai dai mu ɗauki adda da gatari mu je bakin titi muna fasa titi, muna ƙona taya. Sannan a ce mu ci gaba, ba yadda za a yi mu ci gaba. Shugaba in bai yi ma ba, ka fito, ka yi magana ka ce bai yi ma ba, a canza maka. Tunda kana da ‘yanci, kai ɗan ƙasa ne, dole kuma a saurare ka.
Why?
Dan me kuke cewa ‘yan kudu idan suka yi magana duniya tana ji? Domin suna hitowa su bayyana rashin jin daɗinsu ga abin da aka yi musu. Suna fitowa su faɗa, amma mu Hausawa sai dai mu fito a social network, mu wai Instagram da Twitter. Idan ka je ka rubuta Hausa, wani zagin ka ma zai iya ce kai Daƙiƙi ne kai, jahili ne, baka san komi ba. Saboda me? Saboda ka rubuta Hausa. Shi da ya rubuta Turanci yana ɗauka al'adar wa'incan. Ba a ce kai Turanci ba, kai Turanci, amma wurin gayin gaskiya ka faɗe ta ko da so ɗaya ne a rayuwanka. Yarenka, asalinka, ka yada shi, ka koma can wani yaren banza, wani yaren yohi. Yare, miye yare, me zai baka? Duk inda ka je, duk inda ka je, duk ƙasa da ka je, yarenta take yi. Baka taɓa jin an ce a ƙasa da ta ɗauki yaren wasu ba, sai dai tana yarenta. Amma mu Hausawa sai dai mu je mu kwaikwayi wani yare can daban. Wai muna wani yare, a kaje Twitter, shina cike Ingilishi, Faranse, miye France? Masu maganin suna ganin mutuncin Faransa. Ni wallahi Faransa ba ta yi min a rayuwa. Shugaban, duk da shike mu Faransa ta rene mu, amma yanzu idan ka tare ni ka ce min yawa Faransa, ba na buƙata. Domin ba yare, in dai ka tambaye ni Hausa, yaren mahaifiyata, shi zan yi maka, amma wani yare can daban, yaren wani ƙato, in ɗauki yaren wani ƙato in maida shi wani yare, haba, fi sabilillahi. Wai in an tambaye ka A ka sani, B ka sani, menene ka sani, amma yarenka baka san shi ba. Amma kuma gashi ana kashe mahaifanka, ana kashe ‘yan uwanka, ana kashe iyayenka a garinku, a ƙasarku, amma baka ce komi ba. Sai dai wani in yayi Hausa ka ce mai shi daƙiƙi ne, shi ba kowa ba ne a rayuwa. Wallahi shugabannin ƙasashenmu, ku ji tsoron Allah. Wallahi sai Allah ya tambaye ku irin mulkin da kuka yi mana na zalunci wallahi. Ka duba ka gani, na inda muke Italiya, iko ga sunan, daban mai hawan safe, daban mai hawan dare, kowane daban lokacinsa. Amma mu soja in ya tafi wurin daga baya da macanji, domin ba a ɗauki matasa ba sun ka shiga aikin soja. In ka shiga so, in ka je kana wani lakuru lakuru sai ka gama, sannan wani ɗan mai kuɗi ya zaka a sayar mai, kai ka koma gida ka yi kwancinka. Shi ke daƙiƙi ne kai, jahili ne, baka san komi ba. Saboda me? Saboda ka rubuta Hausa. Shi da ya rubuta Turanci yana ɗauka al'adar wa'incan. Ba a ce kai Turanci ba, kai Turanci, amma wurin gayin gaskiya ka faɗe ta ko da so ɗaya ne a rayuwanka. Yarenka, asalinka, ka yada shi, ka koma can wani yaren banza, wani yaren yohi. Yare, miye yare, me zai baka? Duk inda ka je, duk inda ka je, duk ƙasa da ka je, yarenta take yi. Baka taɓa jin an ce a ƙasa da ta ɗauki yaren wasu ba, sai dai tana yarenta. Amma mu Hausawa sai dai mu je mu kwaikwayi wani yare can daban. Wai muna wani yare, a kaje Twitter, shina cike Ingilishi, Faranse, miye France? Masu maganin suna ganin mutuncin Faransa. Ni wallahi Faransa ba ta yi min a rayuwa. Shugaban, duk da shike mu Faransa ta rene mu, amma yanzu idan ka tare ni ka ce min yawa Faransa, ba na buƙata. Domin ba yare, in dai ka tambaye ni Hausa, yaren mahaifiyata, shi zan yi maka, amma wani yare can daban, yaren wani ƙato, in ɗauki yaren wani ƙato in maida shi wani yare, haba, fi sabilillahi. Wai in an tambaye ka A ka sani, B ka sani, menene ka sani, amma yarenka baka san shi ba. Amma kuma gashi ana kashe mahaifanka, ana kashe ‘yan uwanka, ana kashe iyayenka a garinku, a ƙasarku, amma baka ce komi ba. Sai dai wani in yayi Hausa ka ce mai shi daƙiƙi ne, shi ba kowa ba ne a rayuwa.
Wallahi shugabannin ƙasashenmu, ku ji tsoron Allah. Wallahi sai Allah ya tambaye ku irin mulkin da kuka yi mana na zalunci wallahi. Ka duba ka gani, na inda muke Italiya, iko ga sunan, daban mai hawan safe, daban mai hawan dare, kowane daban lokacinsa. Amma mu soja in ya tafi wurin daga baya da macanji, domin ba a ɗauki matasa ba sun ka shiga aikin soja. In ka shiga so, in ka je kana wani lakuru lakuru sai ka gama, sannan wani ɗan mai kuɗi ya zaka a sayar mai, kai ka koma gida ka yi kwancinka, shi kenan, saboda kai ba kowa ba ne, kai talaka ne. Police, kai ka isa kai police, kai ɗan talaka, wani jandarma, aba, sai dai ka koma kana wani farauta, wallahi. Don haka dole mu tashi da kanmu. Nan ga ina cikin gwarawa ne da yawa, 'yan Najeriya. Har Buhari suka kira na, wallahi sun goge min sunana, sunana Ahmadu, amma Buhari suka kira domin soyayya da nake ma Buhari. Wai a matsayi ne na musulmi, ɗan arewa. Amma ga shi yau ana kashe 'yan uwanmu, ana yanka su, sai dai ya fito ya ce Allah wadde, Allah wadde. Shugaban, wani minista wai shi wai mai na kusa ga shugaban ƙasa, wai Buhari ya yi Allah wadde da kisan da aka yi. Daga baya kuma ya ce wai ai ba a ce kowa ya fita ba. Idan kowa ba fita ba, ba nauyinku ba ne ku tsare dukiyoyin mutane da su kansu mutanen ɗin. Wannan magana ta ɓata min rayuwa sosai sosai. Allah ya shirye mu, Allah ya shirye mu, musamman mu talakawa. Wallahi duk kirana shina zuwa ga matasa ne, matasan Nijar. Wannan siyasar ta haɓaro yanzu a ƙasarmu Nijar, dole ne mu yi hattara da waɗannan mutane, domin mutanen nan ba abin yarda ba ne a gare mu, mu talakawa ba abin yarda ba ne, domin sun ci mulki su bar mu a baya. Don haka a yi hattara. Wannan ƙuri'a da ka kaɗa mai, ko Bazoum ko wane ne, ba wai na ce wai ga shugaban ƙasan da ni nike so. A'a, ina son shugaba na gari. Ka zai ka kaɗa mai ƙuri'anka, shekaru 5 yana mulkinka, kuma daga baya da bakin da haye mulkin nan shi kenan kai da ganinsa har abada a cikin ƙauyenku. Kun yi hannun riga. To shi ne nake isar da saƙona waje al'umma baki ɗaya, don Allah matasa sai mun taimaka ma rayuwarmu domin rayuwarmu ta ci gaba. Mu taimaka ma rayuwarmu ta ci gaba. Ina muna fatan alkhairi a duk inda muke a cikin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.